Hanyoyi shida da za ka fara samun kuɗi a Facebook. Su wa'innan hanyoyi guda shida suna da matuƙar sauƙi, amma ya kamata ka iya sanin su kuma ka kula da su kafin ka fara samun kuɗi da su. Farko dai akwai tsarin Facebook in ad stream. Ma'ana tsari ne wanda zai kasance kamfanin Facebook zai dinga biyan ka kuɗi ta hanyar sa talla kuɗi a farkon bidiyon ka ko a tsakiyar bidiyon ko kuma a ƙarshen bidiyon. Ma'ana tsarin talla ne wanda zai shigo ana cikin kallon bidiyon ka, shine in ad stream. Sai tsari na biyu, ad on reels, ma'ana kamar sa talla a cikin wa'innan bidiyoyin da majority ake yi wanda ba su wuce minti 1 da sakan 30 ba, ma'ana ba su wuce sakan 90 ba. Bidiyoyi wa'innan gajerun su ma ana iya sa musu talla, Facebook zai iya biyan ka kuɗi ta wannan reels ɗin. Sai abu na uku shine tsarin talla da Facebook zai sa idan kana live video, ma'ana kamar ka ɗau wayarka kana live video dai, kowa ya san live video wanda kai tsaye mutum yake magana currently a lokacin. So a cikin wannan live video ɗin Facebook shi ma zai iya dinga sama talla wanda a ciki zai biya ka kuɗi a wannan duka tallukan da zai sa a ciki, shine ad on live. Sai kuma abu na huɗu shine stars, ma'ana akwai wani tsari da ake cewa star, wanda ko dai kai uploading video ne ko kana live video ko kuma a reels ne, akwai option da Facebook yake bayarwa, akwai dama da Facebook yake bayarwa wanda duk wanda ya danna gurin star ɗin nan zai iya sa, in dai ya sai star ɗin ta kamfanin Facebook, zai iya turo ma star ɗin, wanda star ɗin daidai take da kuɗi, wanda idan ta taru da yawa za ka iya fitar da su su zama shi ma kuɗi. Abu na huɗu kenan. Sai abu na biyar. Abu na biyar shine bonuses. Ma'ana bonuses shine kamar Facebook ne kawai zai ga kai posting na wani hoto ko rubutu ko bidiyo ko ma dai menene, wani dai abu wanda yake ko dai ya shafi rubutu ko hoto ko bidiyo, kawai ka sa a Facebook, sai ya kasance wannan posting ɗin ya tafi viral, mutane da yawa sun gani, sun nishaɗantu, sun ji daɗin wannan posting ɗin ko bidiyon sosai. So Facebook zai iya biyan ka kuɗi da yawa kawai a matsayin kyauta, kamar wani irin kyauta ne na cewar suna jinjina ma akan ƙoƙarin da kai na mutane wanda suke bibiyar shafin su suka ji daɗi da posting ɗin da kai. So shine bonuses. Sai abu na shida shine tsarin subscription. Ma'ana subscription shine, mun san cewar akwai tsarin subscription da muke siyan data, ma'ana wanda za mu dinga biya da abu. To shi wannan subscription ɗin mutane ne waɗanda suke followers ɗinka, wanda suke jin daɗin bidiyon ka, suke so su taimaka ma, kuma kai ma ya kasance za ka dinga taimaka musu da wani abu na personal. Ma'ana misali za su yi subscription, ma'ana za su biya kuɗi su zama member ɗinka, su zama wasu special mutane, mutane na musamman a pejinka, wanda idan suka yi haka akwai yiwuwar idan ilimi kake koyarwa, lokaci zuwa lokaci da kake da free time, kake da baka komai, za ka iya zuwa kai musu wani bidiyo wanda ba wanda zai gani a pejin sai wa'innan wanda suka biya kuɗi suka zama sun kasance mutane na musamman a pejinka. So wannan shine hanyoyi guda shida da ake iya bi a dinga samun kuɗi ta hanyar amfani da Facebook. So wannan shine, kar ku manta da liking da sharing da subscribe da channel ɗina. Naku Abba Kuke Tech, sai mu haɗu a bidiyo.